Babu wani abu da zai gagari gwamnatin tarayya a cikin lokaci, a cikin kwanaki kalilan. Duk matsalar da ta kai sati ɗaya, sati 2, sati 3, to gaskiya lamari mu abin da za mu ɗauka, tunda ba aikin hanya ba ne, bari a ce gada da za ta tsaye da wani abu, to abin da za mu ɗauka cewa gaskiya lamari an ba a ɗauki abin da muhimmanci ba ne. Idan an ɗauki muhimmanci ga wannan wutai, mun yadda matsala komai zai kasance, zai sa matsala, dan adam ana mutuwa, ko ba ka ba, dan adam na yin azdan ya samu hadari. To amma wannan matsalai kaga an kasa gyara ta, ka kaddara wani abin ta shahi Abuja, ka kaddara ta shahi Lagos, ka kaddara ta shahi waɗansu jihohi na Inyamurai haka ko na Yarbawa, ya za a yi wannan abin ya yi sati 2 a wannan yanayin da ake ciki kuma a ce an zanna lafiya? To gaskiya lamari akwai matsaloli cunkus a gidan wuta, a kamfanin wutar lantarki wanda ya kamata mu kira kan shi. Da farko zan baka misali, kai haƙuri, kai dan jarida ne, sai kana da mota haya, sai mota ka taya ta fashe, dan takama ina hawa alon daga nan zuwa Jabi ko daga nan zuwa Use, ni zan sai maka taya in baka, kana kuma a hawan mota in biya. To wulakancin da ke faruwa kenan fa arewacin Najeriya. A unguwa guda zaka zo ka tadda pole ya faɗi ɗaya, wai sai dai unguwa za su kawo 5, kawo 10, su za su sayi wannan pole ɗin su sanya kuma su riƙa biyan kuɗin wuta. A unguwa za ka samu transformer ta lalace, wai ba ruwan kamfanin wuta lantarki da wannan transformer. A unguwa za ka samu an samu matsalar waya daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, waya ta samu matsala ko an yi ruwa iska, wai in za ku yi shekara ba ku sai wannan waya aka sake muku ba, bil ɗin ku na nan na tafiya. Kana kuma idan wata yayi ba ku bar kuɗi ba, ko an gama gyaran wata 3 sai an rubuta muku wannan bashin, ko ku biya shi ko a yanke. Wannan ƙauyancin arewacin Najeriya kaɗai ake yin shi.